Kai ma kana da iPhone ko? To ko da ma baka da ita, it's okay, domin a nan ga cikakken tarihin shahararre kuma gawurtaccen kamfanin wayar nan, wato iPhone. Barka da zuwa duniyar fikira. Domin koyon video editing, graphic design, AI videos, za ka iya joining group ɗinmu na WhatsApp yanzu haka. Kyauta ne koyarwar, link yana bio. Okay? An kafa kamfanin Apple ne a ranar 1 ga watan Afrilu na shekarar 1976 a California a ƙasar America. Waɗanda suka kafa shi su ne Steve Jobs, Steve Wozniak da Ronald Wayne. Burinsu shine su kawo sauyi a harkar kwamfuta ta hanyar samar da na'urar da kowa zai yi amfani da su a gida. A farko sun samar da kwamfutoci kamar Apple One a shekarar 1976 da Apple II a shekarar 1977, wadda ta samu nasara sosai da karɓuwa a wurin jama'a. Ci gaban Apple kafin fara samar da iPhone: a shekarun 1984, Apple ta ƙaddamar da Macintosh, kwamfuta mai amfani da GUI, wato Graphical User Interface, da mouse. Bayan haka kamfanin ya shiga ƙalubale sosai a shekarar 1990 saboda gogayya da Microsoft Windows. A shekarar 1997, Steve Jobs ya dawo cikin kamfanin bayan an kore shi tun a shekarar 1985, sannan ya fara gyara harkokin Apple. Farkon fara samar da iPhone: a shekarar 2007, Apple ta gabatar da wayar farko a hannun Steve Jobs a wani taron duniya. Wannan ya kawo sauyi a harkar fasaha, domin iPhone ya haɗa wayar tarho, kiɗa, na'urar yanar gizo a cikin na'ura ɗaya. iPhone ta kawo sabon salo na touch screen, wato allon da ake taɓawa kai tsaye. Wannan ya sauya yadda ake amfani da waya gaba ɗaya. Bunƙasa da ci gaban iPhone. iPhone 3G a shekarar 2008, wadda ta fara zuwa da intanet mai sauri, wato 3G, da App Store, wanda ya baima masu amfani damar sauke apps. iPhone 4 2010 ta zo da Retina display da kamera mai kyau sosai. iPhone 5 2012 kuma ita ta fara zuwa da LTE 4G. iPhone 6 da 6 Plus 2014 sun zo da manyan alluna kuma sun yi matuƙar shahara a duniya. iPhone X 2017, wadda ta zo da Face ID. Daga nan kamfanin ya ci gaba da haɓaka har zuwa yanzu, inda yake fitar da sabbin iPhones kowace shekara. Apple a yau: Apple shine kamfanin da ya fi kowane daraja a kasuwar duniya, wato market capitalization. Apple baya ga iPhone suna samar da iPad, Mac, iWatch, AirPods da kuma sabis na software kamar Apple Music, iCloud, App Store da sauransu. iPhone ta kasance samfurin da ya fi kowane kawo kuɗin shiga ga kamfanin na Apple, kuma ita ta mayar da shi ɗaya daga cikin manyan kamfanonin fasaha a duniya kamar Google, Amazon, Microsoft da Meta. To wannan dai shine, fatan za ku yi follow, ku yi liking. Mun gode. Mu haɗe a bidiyo na gaba.